Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wacce marubuciya Miss Flower ta rubuta muku shi wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sadiq cike da mamaki yake duban Momi ya ce, "Ce miki tai na da ke ta?" Mom watsa masa kallon banza ta ce, "Ƙarya za ta maka ne?" Girgiza kai ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." Mom gyaɗa kai ta sannan ta ce, "Daga rana irin ta yau kada ka kuma maimaita shashancin da kai. Zuwa anjima kuma in ka huta kada ka manta za ka kai ta wajen malam." Gyaɗa kai kawai ya yi zai fice, idonsa ya sauka kan Abulle da ke yi masa gwalo. Misalin ƙarfe 7:30 bayan sun yi sallar magariba suka ɗauki hanyar zuwa gidan malam. Abulle a mota sai magana take yi tana faɗin, "Mai kama da Shahrukh Khan, baka cika alƙawari ba fa. Ya kamata a ce ka bani furgun ɗin da ka yi alƙawari." Cikin jin haushi Sadiq ya dube ta ya ce, "Na rantse da Allah kika kuma furta min kalma guda a nan. A nan zan yasa da ke kuma ba za ki koma gidan mu ba." Abulle zaro ido ta tana son furta daga magana sai cibi ya zama. Amma kasancewar kalaman Sadiq sun shiga ƙoƙon kanta ta ja bakinta ta yi shiru. Tafiya suka yi ta minti 20 sannan suka ƙarasa wani ɗan madaidaicin gida, ginin a unguwar Hotoro. Fakin ya sannan ya duba Abulle ya ce, "Jira ni." Abulle bata tanka ba ta bi shi da harara, yana fita ta ce, Mai kama da jelar biri kawai." Leda ta gani ta ɗauka, tana buɗewa ta ga chocolate. Farkawa ta yi ta fara ci tana faɗin, "Ko banza na ci bati, marowacin banza kawai." Sadiq bai jima sosai ba ya dawo tare da cewa ki fito. Tare da cewa ke fito. Abulle fitowa ta tana cin chocolate ɗin, daidai ƙofar soro suka yi kicibis da malam. Wani irin baya ta ja ta nufi mota za ta shige. Malam ɗan murmushi ya ce, "Sadiq, je ka shigo da ita. Ka riƙe ta da kyau." Da mamaki Sadiq ya koma ya ce, "Ke, dalla malama fito." Abulle hawaye ne suka fara kuranya daga idonta ta ce, "Don Allah kada ka kai ni wajensa. Wallahi tsoronsa nake ji. Ka maida ni wajen mom." Cikin jin haushi ya saka hannu ya finciko ta. Haka ya nufi gidan da ita. Abulle sai ihu take tana turjewa gami da ƙoƙarin ƙwacewa, amma haka Sadiq ya shigar da ita ciki. Suna ƙarasawa ya gurfanar da ita gaban malam. Wani irin gunjin kuka ta saki ta cure waje ɗaya tana faɗin, "Don Allah ku maida ni gida. Ba na son nan." Malam duban Sadiq ya ce, "Shigar da ita wancan ɗakin." Sadiq nufar ta yayi yana ƙoƙarin riƙe ta. Ta kai masa wani mugun naushi da ya kai sa ga bango, ya bugi garu sosai. Ihu ta saki tana, "Don Allah ku ƙyale ni, ban cutar da ku ba, ku rabu da ni." Malam hannu ya saka ya kama ta, haka ya miƙe ta bi shi salin alin. Amma bakinta bai daina kwarara ihu ba. Tsakar ɗakin ya ajiye ta take cike da ganyayyakin magani. Sadiq cikin dauriya ya shiga ɗakin shi ma don ba ƙaramin buguwa ya yi ba. Abulle can kusurwa ta samu ta zauna ta haɗe kai da gwiwa tana ta faman kuka. Malam ya dubi Sadiq ya ce, "Je ka amso min ƙwarya a nan tsakar gida wajen mai ɗakina." To Sadiq ya furta ya waje. Tadda ta yi riƙe da ƙwaryar tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Miƙa masa ta ce, "Gashi." Tallafa da hannu biyu sannan ya karɓa da bismillah. Da bismillah ya amsa da dukkan hannayensa ya shiga ɗakin da shi. Miƙa wa malam ya yi. Malam amsa ya fara karanta addu'o'i yana tofawa gami da ɗauko robar Zamzam da yake kusan rabi. Ya juye a ciki sannan ya nufi Abulle, bakinsa bai yanke daga addu'o'in da yake ba. Abulle ihu ta fara saki mai firgitarwa don ya fi na da, tana dukan bangon da ya fara girgiza kamar zai tsage biyu. Ganin malam bai daina matso ta ba ta kuma kururuwa tana faɗin, "Wallahi ka matso ni zan kashe ka. Mene maka ne? Wa na cutar ne?" Malam bai dakata ba sai da ya ƙara ƙaimi wajen ayoyin Allah da yake ambata. Abulle ta kalli wata randa da ke gefen Sadiq can wajen ƙofa ta nuna ta da hannu, nan da nan randar ta tashi sama sannan ta sake ta ta tarwatse. Sadiq ba ƙaramin tsorata ya yi ba domin bayan fim bai taɓa ganin irin wannan abun ba. Da haka sosai ya firgita. Malam yana ƙarasawa wajen ta ya fara watsa mata ruwan magani yana karatu. Abulle wani duka ta ƙara kai wa bango, nan da nan ɗakin ya fara girgiza. Ihu na tashi kamar a dokar daji. Malam bangon ya watsa wa ruwan, hakan ya sanya ta dakata ta.
Da taɓa shi. Zubewa ta yi akan gwiwoyinta tana karkarwa tana ci gaba da sakin ihu. Malam ya fara karanta wasu ayoyin Allah, hakan ya sanya ihunta suka lafa. Can kamar an tsikare ta ta miƙe ta fara kewaye ɗakin tana ƙyalƙyala dariya mai ƙara. Malam ne ya ce, "Zo nan ki zauna." Ya mata nuni da kan tabarma. Babu musu ta zo ta zauna tana ci gaba da ɓaɓɓaka dariya, idan ta yi da yawa sai ta tsagaita ta saki kuka. Malam ya ce, "Me yasa za ku addabi wannan ƙanƙanuwar yarinya?" Dariya ta sheƙe da shi wanda sai da ɗakin ya amsa, sannan ta ce, "Tun tana ciki aka mallaka mana ita. Kuma an zub da jini an binne laya, don haka ba za mu taɓa barinta ba." Malam cikin jin haushi ya watsa mata ruwa ya fara karanto Ayatul Kursiyu. Wani ihu ta kuma tana faɗin, "Za ka ƙona ni azzalumi." Malam bai dakata ba, ya ci gaba da karatu yana mata yarfar ruwan magarya da Zamzam. Wani ƙaraji ta saki ta ɗirka tsalle. Sai ga ta saman silin tana ƙyalƙyala dariya. Sadiq bin silin ɗin yayi yana kallon ta sosai ya kuma razana. Dan shi bai taɓa witnessing horror event ba irin wannan. Ganin yadda Abla ta fara wulwulawa kamar fanka tana dariya, ya sanya ya zube ƙasa ya maƙalƙale yana karanto addu'o'in tsari. Malam karatunsa ya ƙara ƙaimi yana ci gaba da watsa mata ruwa duk da tana sama. Wata girgiza Abla ta yi ta duro ƙasa ta fara kartar bango. Malam zaren tabarma ya ɗauka a ƙasa ya nufe ta da shi ya ɗaure ta da shi. Abulla fusge-fusge ta fara yi amma ta gaza katse zaren. Don haka ta ci gaba da sakin gunjin kuka tana harbe-harbe. Malam ya dubi Sadiq da ke rakuɓe ya ce, "Sadiq, mu je waje ko?" Fita suka yi, sannan malam ya kuma duban Sadiq da ke ta rawar ɗari ya ce, "Ka je gida yanzu ba za ka iya tafiya da ita ba, domin muddin ta bar ɗakin nan yanzu babu mai kuma ganin ta. Insha Allahu za ta samu sauƙi, gobe ka zo da wuri ka kuma ƙaro min Zamzam in kana tahowa." Godiya sosai Sadiq ya wa malam sannan ya nufi motarsa zuciyarsa far tsoron abin da ya gani. Ko da ya isa gida sanar da mam halin da ake ciki ya bai wani tsaya jan zance ba, ya wuce sashinsa. Daren ranar Sadiq bai iya baccin kirki ba domin da zarar ya rufe idonsa hoton Abula cikin yanayin abin tsoro yake gani. Misalin 8 ya fito cikin shirinsa bayan ya gaisa da mam, ya tsakuri abinci asibiti ya wuce. Excuse ya ɗauka ya nufi gidan malam, a hanya ya tsaya ya sayi Zamzam da malam ya ce ya taho da shi. Sannan ya ƙarasa. Ko da Sadiq ya kai ƙofar gidan ƙirjinsa tsananta bugawa ya domin ba ƙaramin tsorata ya yi da lamarin Abulla ba daren jiya. Da faɗuwar gaban abin da zai tarar ya kwaɗa sallama. "Wa alaikas salam, shigo ciki Sadiq," cewar malam. Sadiq ɗan rintse ido ya yi sannan ya shigo cikin gidan, zaune ya tadda Abula tana cin ƙosai da koko. Hankali kwance cikin yaran gidan. Abula na ganinsa ta miƙe ta tunkaro sa a guje. Bakinta jige-jige da koko. Sadiq ko da ya ganta hakan kamar taɓaɓɓiya kuma ta nufo sa. Dan shi iya saninsa hakan bata taɓa shiga tsakaninsa da Abulla ba. Don haka sai ya tattare wandonsa gami da jefar da ledar Zamzam ɗin hannunsa. Ya ɗiba a guje. Abulla ganin haka ita ma sai ta tattake ta ƙara ƙaimi wajen gudun tana faɗin, "Sharukan, don girman Allah ka tsaya, abu ɗaya za ka faɗa." "Wallahi ba zan tsaya ba. Ku kassara ni a banza." Cewar Sadiq da tsabar gudu saura kaɗan ƙafarsa ta kamo ƙeya. Bai zame ko'ina ba sai wajen da ya fakin motarsa. Cikin hanzari ya zauna yana mai da numfashi. Abulla da ta ƙaraso yanzu ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa amma ta ji ta rufe. Sai ta fara ƙwanƙwasawa Sadiq ƙofa tana, "Ka buɗe ko na murɗe ƙofar." Sai dai alamun murɗe abu da hannunta. Sadiq da ke kallon bakinta abin da ya fahimta shine ka buɗe ko na murɗe wuyanka. Ai kuwa ya tulo ido waje yana cewa, "Na rantse ba zan buɗe ba, ki kassara ni. Yadda kike juyi kamar fanka jiya, na san tsaf za ki murɗan wuyan bayan ni ba kaza ba ne. Sai dai mu kwana a haka billahi lazi," ya faɗa yana zare mata ido. Malam ne ya fito don ya tadda Abulla a bakin mota ga Sadiq da ya garƙame ƙofa. Idon sai ya jaja tsabar firgici. Malam ne ya je ƙofar ya ƙwanƙwasa, Sadiq ganin malam ta ɓangaren da ba nan Abulla ke tsaye ba ya buɗe. Malam ya ce, "Sadiq, ya dai na ga ka fito da gudu?" Sadiq duk kunya ta rufe shi. Ya hau sosa ƙiya. Malam jin sai yana cewa, "Ai ƙanwar taka ce, ba isko kai ba ne." Sadiq jin hakan ya sauke ajiyar zuciya, duk da hakan yanzu a tsorace yake da lamarin Abulle. Dan yau sai dai duk Don yau sai duk take ba shi tsoro. Haka suka shiga gidan, Abulle na bayansu tana musu waƙar mai tsumman mara tsumma. Tana ƙyalƙyala dariya. Malam hannunta ya kama shi da ita ɗakin zama ta kan darduma yayin da Sadiq ya tsaya can ƙarshen ɗaki saitin Abulle. Malam ruwan magarya da addu'a ya fara haɗawa. Sadiq kam a matuƙar tsorace yake saboda wani kallo da Abulle ke masa. Tana kashe ido guda, tana tuntsirewa da dariya, duk ya sha jinin jikinsa. Malam ne ya fara mata yayyafa ruwan maganin. Wata gigitacciyar ƙara Abulle ta saki ta miƙe ta yi gurin Sadiq. Sadiq ko da ya ga ta tunkaro shi a masifar gudu ba shi da damar kuma guduwa, sai ya rintse ido yana jiran ta fusko ‘'yan hanjinsa. Abulle ko da ta ƙarasa cikinsa ta ɗora kanta ta hau gogawa tana zabga ihu kamar dai yadda rago ke yi. Sadiq wasu hawaye ne suka fara gangaro masa. Ya kuma rintse ido yana tunanin yadda Mom za ta yi rayuwa babu shi. Malam ne ya ƙaraso wajen yana watsa mata ruwan magani gami da karatun Alƙur'ani. Abulle wani gunjin kuka ta saki ta zube a ƙasa ta fara birgima. Sadiq ko da ya ji ta cika sa sai ya buɗe ido. Saɗaf saɗaf yana ƙoƙarin ficewa ta ɗaura hannunta bisa ƙafarsa gami da wurga shi ciki. Rabewa ya yi jikin bango. Rabewa ya yi jikin bango ko da ta cillasa jiki yana kallon ikon Allah. Sosai malam yake wa Abulle karatu, sai faman juyi da nannaɗewa take tana ihu mai saka ‘'yan hanji rawa. Can Abulle ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Malam, in har za mu bar ta sai an tone layar da mahaifiyarta ta binne a ɗakinta tukunna. In ba haka ba sai dai ku yi ta ƙona muna shan wahala mu da ita, amma ba za mu fita ba." Ta ƙare da kurma ihun da ya sanya silin ɗin ɗakin girgiza. Malam banza ya da batunsa, hakan ya sanya ci gaba da karatunsa. Abulle miƙewa ta ta nufi bango ta hau buga kanta da ƙarfin gaske, jini nan da nan ya fara tsiyaya har ya wanke mata fuska, amma bata daina ba. Hakan ya sanya malam dole daina karatunsa ya fara mata addu'o'in da za su lafa. Cikin layi ta yo baya daidai inda Sadiq yake ta zube a ƙasa sume. Malam jinjina kai yayi ya ce, "Tabbas akwai al'amari mai girman gaske tare da yarinyar nan. Da haka dole mu je gidansa a tone layar in ana neman waraka." Girgiza kai kawai Sadiq yake yi bayan sun ɗan tattauna akan matsalar. Malam ya ce zai iya tafiya da Abula in ya so ranar da suka shirya zuwa garinsu sai su sanar da shi su tafi. Sadiq godiya sosai yau malam sannan ya ce, "Insha Allahu malam, ai tafiyar ba za ta wuce jibi ba." Gyaɗa kai malam ya ce, "Allah ya kai mu." Amin, amin Sadiq ya amsa sannan ya ɗauki Abulla zuwa mota. Wadda suka isa gida, direct sashin mom ya wuce da ita a hannunsa, kwantar da ita yi akan kujera sannan ya kira mom ya sanar mata ya wuce sashinsa. Misalin 2:30 Abulla ta farka, ganin mom ta yi sanye da hijab ta fito daga kicin. A guje ta nufe ta ta faɗa jikinta tana, "Mom, wallahi na yi kewarki, ba ki ga yadda nake roƙon mai kama da Sharukan ya kawo ni wajenki ba amma ya ƙi." Ta faɗa tana langaɓa kai. Mom ɗan rungume Abulla ta yi domin ita ma sosai ta yi kewar yarinyar, musamman surutunta da wautarta. Abulla ce zaune gaban TV ta buɗe ido da hanci tana kallon SpongeBob. Can Abulla ta kwashe da dariya ta buga ƙafar ta je ta ce, "Jar uba, ana rainin hankali a nan." Mom da fitowar ta kenan ta ce, "Zainab, me ya faru kake ta dariya?" "Mom, wallahi rainin wayo ne da 'yan fim ɗin nan masu zane. Jifa wani wai ya fito daga gidan abarba kuma yana zuba ma shuka ruwa." Ta miƙe tana dariya, "Yo wai sun ɗauka mu mahaukata ne da za mu yarda?" Ta ƙare tana dafe ciki tsabar dariya. Mom girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Zainab, tun jiya yayanki yake miki magana amma na ga sai ki yi wucewarki." Abulla ƙwalolo ido ta yi sannan ta ce, "Mom, cewa fa yake mu je ƙauye kuma ni kwaran kwatsa ba zan kuma zama a can ba." Ta ƙare tana murguɗa baki. Mom ɗan murmushi ta yi ta jinjina kanta sannan ta ce, "Zainab, wa ya gaya miki ƙauye zai maida ki?" Abulla ta bai baki dai sannan ta ce, "Ai ko bai faɗa ba na sani." Mom ta ce, "To yanzun na ga gara na shirya mu je tare kawai tunda ni kin yarda ba zan bar ki a can ba ko?" Abulla washe baki dai ta ce, "To."
Sannan ta ce, "Wallahi ko kamar kin san nakan ɗan tuna sa Hansatu." Mom ta dube ta ta ce, "Wace Hansatu?" Abla ta ce, "Ina ta ce fa." Cikin mamaki Mom ta ce, "Mamanki kike kira da haka gatsai?" Abula dai bata ce komai ba, sai can kuma ta dubi Mom ta ce, "Wai yaushe za mu je ne?" Mom ta ce, "Gobe insha Allahu." Suna cikin hira Sadiq ya shigo ɗakin, duban Abula ya ce, "Ki tashi ki ba mu wuri, za mu yi magana." Abula turo baki ta yi ta ƙara bararrajewa saman kafet. Mom duban ta ce, "Zainab, je ki ciki kin ji, minti kaɗan." Gyaɗa kai Abula ta sannan ta dubi Sadiq ta ce, "Mai kama da Shahrukh Khan, sai an jima." Bai kalle ta ba bare ta sa ran zai amsa, taɓe baki dai tana wucewa. Mom, yanzu malam yake sanar da ni iskokan Zainab suna ta masa kashedi wai ya fita hurumin da ba nashi ba. Ya ce kuma a haka wai ƙarfinsu ya ragu ne sosai saboda ta bar asalin tushen asirin. So idan an koma can za su iya yin komai, amma ya ce bai yanke ba. In ta faɗi garin insha Allahu. Mom ɗan jinjina kai ta sannan ta ce, "Wallahi Sadiq, wannan abu da ban mamaki da ban tsoro. Allah dai ya raba ta da waɗannan bayin nasa." Amin ya Allah. Wallahi Mom, da ban tsoro. Kuma ƙarfin sun nan ma sai ya baki mamaki wallahi, dan ni dai sosai na tsorata. Cewar Sadiq. Allah ya bata lafiya. Cewar Mom tana jinjina zancen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.